A masu kallonmu da sauraronmu ko'ina a faɗin duniya, ina farawa da yawa kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa kuma tare da ni a daidai wannan lokacin. Fatan dai a kowa ya yi juma'a cikin ƙoshin lafiya, da fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana. Barkanmu da wannan lokaci. Kafin in je akan komai, ina jinjina da godiya ga masu bibiyan mu ko'ina a faɗin duniya. Da na ce ko'ina a faɗin duniya, ina nufin ko'ina ne a faɗin duniya, saboda daidai gwargwaro, alhamdulillahi, mutane suka kira mu daga wurare daban-daban waɗanda mu tunani ba, wanda muke gode ma Allah da wannan, kuma muke gode muku. Dama don ku muke, kuma kukan kira mu inda baka yi kuskure ma mutum ya gaya mana da cin mutunci ko babu wata yaba dai, inda kuma muka yi daidai a yaba mana, wanda a wannan daman shine rayuwa. Baka saka ce za ka yi abu kowa sai ya karɓe shi ba, gaskiya ba ne ba wannan. Na zo na wannan wurin ne don in gabatar da wani bayani a taƙaice, ko kuma in ce bayanin dai dangane da wani abu wanda ke gudana yanzu a duniyar dambe, wanda kafin in ce komai ina magana ne akan Autan Mamman, mashaƙi Autan Mamman, wanda matashin, zan ce dai babban ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus, wanda a kakar da ta wuce da zafin shi, wanda kuma da aka zo aka fara wannan kakar kuma ta dambe bayan sallah da aka dawo sabuwar shekara, kuma ya dawo da zafin shi, kusan ma in ci ya fi kowa dawowa da zafi kaf. Ba ina magana ta Jamus kudu ko kaf Jamus kudu gurma, don akalla yanzu a ƙasa yana da kisa shidda wanda shi gare ke da wannan. Wannan abin da nake so in bayani akan shi a Autan Mamman, duba da yana tara masoya sosai a faɗin duniya sosai, amma me da yawa cikin masoyan na Autan Mamman akwai wani abu wanda Autan Mamman ya ragu da shi sosai, wanda kuma mutane su ba su fahimta ba. Wasu sun sani, wasu kuma a'a, hankalinsu ko kuma in ce tunaninsu da sanin dambensu bai kai su leƙo mai wannan ba. Autan Mamman fa jaruntaka shi a har yanzu ba ta cika ba, tana da wani abu, tana da gibi wanda lalle lalle idan za ka ƙirga mutum a 1000 na masoya Autan Mamman, ban tunanin cewa za ka samu 100 waɗanda hankalinsu yana a wannan wurin. Wannan abun kuma ba kowa mai ba ne ba face duba da jarumtakar Autan Mamman, wanda babu wani ɗan dambe wanda a tarihi a duniya yau wanda iska ke buga wanda zaka ce gashi ya gagara Autan Mamman. Balma Autan Mamman a yanzu iskan da ke bugawa kaf babu ɗan dambe mai tashi mai zafi kuma mai dambe kamar shi. Bawan Allah ne wanda ya siffantu da cewa shi ba ɗan adam ne mai cika baki ko alwashi ko alfahari ba ko kuma girman kai. Dukkan wanda ya san Autan Mamman ya san da haka. Bai cika in za a zo za a yi dambe ka ji ya shigo ta social media na faɗa ai sai na bige wani, ai tun turmin farko zan bige shi ko wani abu ko makamancin haka, ko kuma a Autan Mamman ya kalli wani ya ce mai kai yaro ne ƙarami, kai na wuce ka dambe. A'a, hannun Autan Mamman shi ke raba mutum da Autan Mamman. Me wannan nake so in faɗa? Wannan ba komai ba ne ba illa yau ba idan za a ɗauki tarihin Autan Mamman da duk kashi kashi ɗin nan da ya, idan ka ɗauko suka aza su akan ma'auni ka ce a ai za ka jinjina mai, gaba ɗaya za ka ƙara magana ka ne akan ya bige wane, ya bige wane, ya bige wane da ya mai mummunan kisa, amma kuma jaruntakar bata iya cika ba. Me nake nufi da haka? Ga jarumai duka yanzu idan za ka ɗauko Alƙanin Bello, ka ɗauko Garkuwar Cino, ka ɗauko Mai Takwasara, ka ɗauko hasu Alasan su Dogon Kyallu, duk wanda za a zo ya bige wane, daga ƙarshe kuma ko tsakiya za ka ji an kawo cewa ya a gasa kaza ya ci gasa kaza. Musamman misali a dambe yau, Autan Mamman babu wani matsayi wanda ɗan dambe ke iya taka wanda Autan Mamman bai kai taka shi ba. Amma idan za ka ɗauki tarihin Autan Mamman yau, ba za ka ce Autan Mamman ya ci sarautar dambe kaza ba, ba za ka ce Autan Mamman ya ci damben gwamna kaza ba, ba ka za ka ce Autan Mamman an aza gasar mota wuri kaza ya ci ba. Bai kai ba ne ba, a'a, ba bai kai ba ne ba. Duk wanda ya san Autan Mamman inda aka fito ya san cewa Autan Mamman baya damben gasa. Wanda a ya fara buga dambe wanda aka kira damben gasa, wai a ce ga mutane sun shigo, an shigo za a baka kamar damben sarauta, wannan last year shekarar ta wuce lokacin ne Autan Mamman ya fara buga damben sarauta, wanda tafiya ta ɗau tafiya a hadda damben ma abin nan a damben gwamna, inda ana cikin gasar inda zai Shagon Audun Tunga, idan ba za ku manta ba, ya karya mai ba ya shiga damben a sarauta, wanda a Autan Mamman ya tafi ya tafiya, amma sai dai akwai wani wuri da aka kai duba da sun fito su huɗu na ɓangaren Jamus: Alasan, Alƙanin Bello, a shi Autan Mamman, Junior Ramadan. Yayin da dai duk wa'annan ukun, Alasan, Junior Ramadan da kowa da shi Autan Mamman, sun janye ne suka ban ma Alƙanin Bello, wanda yau idan zaka ce Autan Mamman zaka ɗauki tarihin shi, baka cewa ya ci kaza. Wanda wannan kuma yana daga cikin cikamakon jarumtaka da ake buƙata ga jarumi, wanda shi Autan Mamman bai da shi, wanda ba wai don bai kai ya ci ba ne ba, a'a, yanayi ne na shi inda aka fito baya buga damben sarauta ne. Still an dawo yanzu Autan Mamman ya dawo da zafin shi, amma mai musu ke zama fahimta ana shine, shin a nawa a tunani yau, tunda wanda bai buga damben sarauta ba, zan damben gasa ba, zan manta ba, kwanakin baya kaɗan na ji ya yi magana cewa Allah ya sa wannan mu damben na motar gwamna, damben gwamna, Allah ya sa shi zai ce shi. Wanda wannan kuma lalle lalle wani babban yaƙi ne wanda kai ka san Autan Mamman ya taro, kuma ka san shi, ka san zai iya. Wanda ni dai bana tunanin akwai wani ɗan dambe ƙwara guda wanda za a iya cewa ai tabbaci gaba ɗaya cewa ai zai iya hana ma Autan Mamman cin kaza. Ba ina magana cewa idan ya shiga sai a'a, amma dai yanayi na dambe da jaruntaka ta Autan Mamman, ba za ka ce ga wani ɗan dambe ƙwara ɗaya ba ta kowane ɓangare wanda za ka ce ai wannan Autan Mamman zai iya bige shi ba. Wanda dan tabbatar da wannan magana da nake, akwai ɗan abu wanda na shirya wanda zan saka muku, wanda ina buƙatar kowa ya kalli abun. Dalili kuwa saboda idan ka kalla za ka fahimci inda magana ta ta biyo, za ka fahimci inda magana ta ta biyo, sannan kuma ina zan je. Abinda za a ku kalla daga ƙarshe fa, bayanin ma yana can, ba yanzu ne ma ake bayanin ba, sai bayan wannan bidiyon da na aza muku ya wuce sannan ne ma har za ku ga bayanin daga ƙarshen. Bayanin nake so a dalilin ne sa nake so in samu wannan bidiyon a yau, idan aka ce dambe na sarauta misali, a Autan Mamman yana da wayanda ake tunanin cewa za su hana mai kaiwa ga damben sarauta, wanda da za a zo za a ce ya Autan Mamman tabbas bai ima wani, wani ba zai bari Autan Mamman ya kai ba. Wanda a gani mutane sun ce ya kori ji. Da Allah a kalli wannan bidiyon sannan kuma a tari bayanin mu na gaba, saboda wannan bidiyon ina so mu fahimta ne shin akwai wani matashin ɗan dambe ko kuma wani ɗan dambe mai haɗari wanda ake dubin lalle Autan Mamman kai tsaye ba zai yi mai ba, don haka ba zai iya cin damben sarauta ba, ko kuma yan akwai su ma mutum nawa ne? To don dai wannan shi da kai tsaye kuma da kuma gani ya kori ji, a nan zan ce idan kun gama kallon bidiyon, bayanin yana in nan gaba. Don haka a kafin na ce komai, yana da kyau in baku ku saurari, ku je ku kalli wannan bidiyon daga baya, kuma ku je bayanan da ke cikin bidiyon daga baya. Kuma insha Allah ƙarshe za mu yi wasu bayanai, zan yi wasu bayanai waɗanda su kuma na rihewa ne. Ka kuma tare kuna da tare da Shamsu Shagon Niga da wannan nake cewa mu kasance da wannan bidiyon. To ɗan damben da zan fara da shi shine Garkuwar Dutse, wanda a za mu fara ne da ɓangaren kudu kafin in je zuwa ɓangaren Gurmaɗa, wanda Garkuwar Dutse insha Allah yana daga cikin 'yan damben kudawa waɗanda ke a gaba, wanda daga jaruntaka kuma har daɗewa a cikin wannan harkar, wanda a shi kan shi a wannan damben za ku ga Autan Mamman ya bige shi a cikin garin Kano ne shekarar da ta shuɗe. Sai kuma Dogon Dage, wanda shi kan shi yana cikin matasan 'yan damben kudu, ko in ce duniya ma gaba ɗaya, wanda Autan Mamman ma ba da jima bai mai wannan kisan duka bayan sallah ɗin nan ne, wanda a ranar da Autan Mamman ya mai wannan kisan ba shi kaɗai ya bige ba, ya bige shi ne tare da a bakwai, wanda su biyu ya bige a rana ɗaya a nan cikin garin a Kano, wanda a wannan shine kisan da ya yi ma ba bakwai, wanda da wuya ta yi wuya dai daga ƙarshe bakwai da kanshi ya dafa, ya riƙe hannun shi da kanshi, ya aza hannun shi a ƙasa da bala'i ya yi bala'i, Inda yake bayanin hannun shi ya tashi, ciwon hannun shi ya tashi, wanda shi ya kawo ƙarshen dambe. Amma dai ya riga ya dafa a ƙasa, wanda ba ma da jimawa ba, gab da za a je azumi, ko kuma in ce dai ba da mugun jimawa ba, ya bige shi a wani dambe Kano, wanda a ranar da Autan Mamman dambe huɗu ya bige shi, kuma ya bige Shagon Audu Tunga, ya yi da wasu daban. Wannan kuma shine damben da ya bige Bokan Sama'ila, wanda dambe ne na barka da sallah, wanda shi ma an yi shi ne a nan cikin garin Kano, wanda idan ba za ku manta ba, a Shagon Auren Tunga, a Autan Mamman ya bige shi Bokan Sama'ila. Kafin wannan kisan ya bige shi a cikin gidan damben Gwagwalada na Ɗan Liti da ke Abuja, da ranar da za a ɗaura mashi Autan Mamman ɗin aure, wanda wannan shine bidiyon da idanuwan ku suke gani a halin yanzu, wanda wannan kisan ya maboka shine tun kamar gobe za a ɗaura ma Autan Mamman aure, inda ya buga dambe style kuma ya bige aboka a cikin garin a Gwagwalada, gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti wanda ke cikin garin Gwagwalada. Wanda wannan ba shi kaɗai ne ba, a ben damben da Al'amin ya gabatar a gidan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, a nan ma a Autan Mamman ya yi maboka kumus ɗaya, one shot in ji Bature, inda ya ƙare da shi, wanda kenan a ƙasa boka da kuma Garkuwar Dutse ba sa cikin wayanda ake tunani, ko kuma in ce wayanda za a bugi gaba da su cewa za su iya hana ma Autan Mamman kaiwa ga wani wuri. Dan dambe na gaba kuma bakudu shine a Sha'aban, wanda Sha'aban a Autan Mamman bai mai da bige Sha'aban a bakin komai ba, saboda ya jera mai tsakanin shekarar nan da zuwa da wacce a ce da mai kisa ya kai a takwas, wanda da cikin garin Kano ne kamar yadda kuke gani. Wannan ma wani kisan ne ta ɓangaren a daban wanda ya mai shine, wanda wannan kisan gaskiya iya muni, yadda ake kiran kisa mai muni, ya yi muni, wanda shi ma shi ne a nan dai a cikin garin Kano, wanda idan za ku duba fuska Autan Mamman ba wasa. Haka zalika last a damben sarauta, kamar yadda idan ku suke gani dai, Autan Mamman shine ya bigi Sha'aban, wanda ko a nan kisa na uku kenan da muka sanyo muku, wanda ga na gaba nan shi ma dai cikin garin Kano ne, wanda ba ma wani duka ne ba, shi Sha'aban tsorata ma yayi kafin ma shi Autan Mamman ya kai gare shi, ya je ya kai ga ya faɗi, wanda a shi ma duk daidai daidai ne dai cikin garin Kano ta Dabatun Bigiwa a Jalla Babba Hausa ko da mai ka zo an fika, inda ba shi kaɗai ne ba, shi ma a damben da a Alamin ya je Sokoto ya zo ya gabatar gidan Alhaji Aminu Ado Bayero, babban sarkin Kano, an iya Autan Mamman ya bigi Sha'aban, wanda na gaya muku rana ɗaya ya bige shi da boka, wanda dukkanin su a kudawa ne, wanda gaskiya idan ana magana ta dambe to lallai a Sha'aban baya cikin 'yan damben da ake kawo ma Autan Mamman matsala, ko kuma in ce a tsaye ko a duniyar, ko in ce al'amarin damben a Autan Mamman. Yanzu kuma mu je gurin haɗa wanda za mu fara da shi shine Dogon Sarka, wanda wannan damben kisan da ya mai a kowa ya sani cikin garin Kano ne, inda wannan kisan ya yi muni bayan da sun yi alwashi suka sauka garin Kano, inda gaba ɗayansu sai da a shi Autan Mamman ya jera sai musu layi, babu wanda bai bige ba, wanda Dogon Sarka yana daga cikin manyan 'yan dambe wanda idan ma har za a iya tsayar da Autan Mamman yana daga ciki, to bai sha daɗi yana Autan Mamman bayanin da bai taɓa bigewa ba. Sai kuma ɗan tashi dan dambe mai alwashi, wanda a wannan damben za ku kamar ya za ku ga ma ya taɓa Autan Mamman ne, amma dai da ƙarshe Autan Mamman ya nuna mai a mashekin shine makisheki, inda Autan Mamman ya mai mugun kisa, wanda kisan ya muni, wanda daga ƙarshe dai sai da aka zo aka tara san gwamnaka oje a tsaye wai wai wai. Haka zalika Dogon Bakon zai yana da daga cikin wayanda ake dubawa mu especially ga yanayin dambe, wanda a shigar ta wuce a Autan Mamman ya jera ma Dogon Bahagon Zayyano kisa huɗu, wanda wannan ke nuna cewa dai a baya cikin wayanda duk ake tunanin cewa za su iya ma kawo ma shi Autan Mamman tsaiko, wanda fa mutane su fahimta ba ina magana ba wanda ke bige shi ba ne ko kuma sai ya a'a, a zahiri ne nake aiki da shi, ban san me Allah subhanahu wataala ya tsara ba. Wannan shine damben su na farko wanda an yi shi ne duk da kisa hudun ya mai su ne a nan dai cikin garin Kano, wanda ake ke kira cibiyar damben a gargajiya a jami'ar damben gargajiya, gidan Mamman Bashar Ɗan Liti kenan, wanda ke cikin a babban birnin Kano, inda a nan Autan Mamman Ya fara bige a Dogon Bahagon Zayyanu. Nan kisa na biyu kenan ga wayanda muka turo muku, wanda su kuma wanda za ku gani na gaba duk dai a cikin garin Kano ne, wanda shine na ƙarshe ƙarshen wanda ya cika ma shi Dogon Bahagon Zayyanu kisa na huɗu, wanda duk dai wannan dambe an yi shi ne a cikin garin Kano da Rabutun Bingiwa Jallaba ba wasu ko da mai ka zo an fika. Sai kuma damben na gaba wanda za mu sanyo shine Bahagon Alka Oje, wanda shi kan shi a wannan damben da idanun kuke gani a cikin garin Kano ne, inda Autan Mamman ya sheka shi ma lahira ba tare da wani ɓannan lokaci ba, wanda ya faɗi kwance aza kuka, wanda sai da ya aza hannu akan tsabar takaici da kuma munin kisan da aka yi mar. Wanda Bahagon Alka Oje shine wanda zai dambe da Ali Kanin Bello a Marabar Nyanya wannan satin, wanda a satin da ya wuce, Lahadin da ta wuce da yamma, shi Bahagon Alka Oje ya bige autan, ya bige a Ali Kanin Bello. Autan Mamman ya bige Buhari Shagon Yalo, saboda na yi muku bayanin shi Autan Mamman ba cika gaba da kuri yake ba, a hannun shi shi ke tabbatar ma yaro yaro ne, inda ya kare da Buhari Shagon Yalo, kun ban zo ya ga Buhari ya zo ɗaukar fansa ba. Haka zalika dawowar Zazu daga dambe, wanda ya fara shi ne Autan Mamman, yanda shi kuma a mashaƙi ba abin da ya dame shi damben yake, inda ya kai Zazu ya halaku, wanda wannan damben shi ga sha'an shi ne a cikin birnin Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zazu na ɗan Ali kenan, na ɗan Ali ba ta isa ka, inda su Junior Ramadan su ai kullum suka zo ana ta kanakacin sa, wanda ɗan dambe na gaba kuma a shine ɗan Khalifa, wanda a Autan Mamman ya mai kaman ɓannan mota, wanda da ganin damben ka san Autan Mamman yana cikin takaici ne, wanda shi ka wannan kisan rana biyu ya mai shi. Sai kuma Wurkilili, wanda shi kan shi Autan Mamman ya je shi last year daidai cikar ke ne, wanda wayannan ko kusa ba su cikin wayanda ake tunanin ma za su iya kawo ma a tafiyar Autan Mamman a tsaiko a lokacinsa. Wannan kisan wanda a Autan Mamman ya yi ma Yahayan Tarasa shine a gidan damben a Maraba diye diye, wanda wannan kisan muninsa ya kai kisa, wanda yana daga cikin kisan da 'yan gurma da har yau da kuma shi kashi Yahayan Tarasa yake da takaicin shi, wanda har yanzu a wannan ramuwar bata yiwu ba, wanda bayan da an bige shi ina kyautata ya jama bai tashi ba, wanda dambe ya haɗa su a cikin garin Kano ba da jima ba, wanda abin da muka yi tunani a Yahayan Tarasa zai zo ne ɗaukar fansa, inda yanayin dambe Yahayan Tarasa ya ba wa kowa mamaki, inda Yahayan Tarasa ya riƙa gudu, wanda da yawa sun san ba haka damben shi yake ba, amma ni dai a guna baya da laifi, don a dukkan wanda wuta ta ci idan ya ga toka dole dole a ransa hankalinsa zai tashi, duba da waccan ɓannar da Autan Mamman ya yi mai, wanda a haiwa yau dai, wanda duk da kitsin sun yi irin wannan a damben har yau dai ba ta samu ba. Da haka bai cikin wanda ke iya tsayar da Autan Mamman. Shagon Auren Tunga baya ma cikin ko lissafin wanda ke iya tara Autan Mamman ga cin wani abu, saboda a cikin wanda Autan Mamman ya tara maka kisa, Shagon Auren Tunga yana gaba, inda ya mai kisa ɗaya bakwai zuwa kisa takwas, wanda tabbaci ne wannan, wanda shi bai taɓa bige Autan Mamman ba, wanda nake tabbatar da cewa lalle lalle Shagon Auren Tunga shi ke shi a cima cire shi cikin wayanda ke kawo ma a Autan Mamman tsaiko, wanda a shi bai taɓa bige Autan Mamman ba, amma dai babu wanda Autan Mamman ya mai da barusa kamar shi. Babban takaicin Garkuwar Cindo da kuma cin zarafi na farko da Garkuwar Cindo da Autan Mamman ya yi ma Garkuwar Cindo, wannan damben shine damben su na farko a rayuwa. Wannan damben shine damben da suka fara takawa, kuma tun damben su na farko din Autan Mamman ya bige Garkuwar Cindo a yayin da lokacin Garkuwar Cindo yana sarkin dambe ne a cikin garin Marabar Nyanya, wanda wannan ba shine ɗai kisan da ya mai ba a ko a cikin wannan filin. Idan ana tunanin cewa a Garkuwar Cindo zai iya tsayar da a Autan Mamman a wannan lokacin, sai dai in ba a kalli wannan damben ba wanda aka yi kwanaki kaɗan da suka wuce, wanda gashi nan akalla a gani, la ilaha illallah, inda ya bige a Garkuwar Cindo a cikin garin Kano yayin da alƙalan wasa bai ba da ba, amma dai ya yi mai mummunan hukuncin da a har kiyama ta tsaya bana tunanin a Garkuwar Cindo zai sake a neman dambe da Autan Mamman, wanda wannan ke nuna tabbas mutum kwara ɗaya wanda za ka kawo ka ce kana da tabbacin cewa Ai ya rena Autan Mamman ko wani abu, to lalle lalle a duniyar dambe yanzu babu shi. Wannan kenan, wanda wannan bidiyon insha Allah duk wanda ya kalle shi zai fahimci cewa kenan daga cikin matasan 'yan dambe ko kuma wani rawa ne a daidai gwargwado a jaruntaka irin ta Autan Mamman, babu wani wanda za ka iya buɗe baki ka ce mai ai zai hana Autan Mamman cin kaza. Sai dai fa mutane su iya fahimta, ba ina nufin Autan Mamman yau idan ya shiga damben sarauta ko kuma damben da yake bugawa na damben gwamna ai dole dole sai ya ci ne ba. A'a, ai su wayanda suka ci ba inda aka biyo ba wai don sun fi kowa dole dole sun fi kowa ne ba, lamari ne na Allah. Iyaka mu ni ina amfani ne da zahiri, me Allah ya shirya ba wanda ya sani wannan sai shi Allah. Dukkan wayannan matasan 'yan damben da kuma manyan 'yan damben wayannan lissafo da wannan ina da tabbacin cewa insha Allah babu wani ɗan dambe yau wanda zaka yi kawo wanda zaka ce ai shi zai zama ma kake tabbacin zai zama ma Autan Mamman shamaki ga cin wani abu. Wanda ina da yaƙini a rayuwata cewa ko da ba wai masoyan Autan Mamman ba, ɗauka a ɓangaren Gurmaɗa ne ko Bakure, wanda a in dai masoyi ne yana ina kyautata zaton cewa ƙila ba zai ji baƙin cikin a ce Autan Mamman ya ci wani abu, duba da kowa ya san jarumtaka Autan Mamman, wanda ba Gurmaɗe ko Bakure babu mutum ɗaya wanda ke gaddama game da wannan, kamar Garkuwar Cindo ne shi kan shi. Wanda a ni dai a ɓangare na ni ina ma Autan Mamman fatan alkhairi ne. Wannan abin ya ɗauke shi matsayin sana'a ne, kuma a matsayin sana'a da yake buga shi. Autan Mamman matashin ɗan dambe ne wanda yana da kyawawan halaye, kamar yadda can muka baya muku baya, baya alfahari, baya ɗauka alƙawalin sai na yi kaza. Sannan kuma Autan Mamman ba ɗan dambe ne wanda ke da tashin hankali ba. Kuma idan za ka zo cikin fili, musamman idan aka yi magana ta damben su da Garkuwar Cindo, gabar da suke, wanda kullum ina cewa ni ba na so wannan gaba ta ƙare, to wallahi har gobe a haka nake, ba na buƙatar wannan gabar ta sauƙi ko na fi son ta ci gaba. Wanda dukkanin wanda a Autan Mamman zai dambe da shi, idan ya ciko cikin fili za ka ga fuskar Autan Mamman lallai da ya shigo dambe ya zo yi, ba dariya za ka ga Autan Mamman ya zauna wai yana dariya da ɗan dambe wanda za su yi dambe ba, abokin gaba shi wanda za su saka dambe ne, wai ka ga suna wasa da dariya wai ana wani a'a. Autan Mamman idan ya shigo fili ka kalli fuskar shi ko dariya baya yi, dambe ya zo yi, dambe ya zo yi. Haka ake buƙatar jarumi. A ba wai ana fira ba, wai zan yi dambe da kai wai muna fira. Wannan ba dambe ba ne ba, kuma ba jaruntaka ce ba, kuma wannan ba damben gaba ne ba. Wanda wannan damben na Autan Mamman da Garkuwar Cindo, wanda ina so mutane su fahimci cewa fa ba a ƙare ba, ba a ƙare ba, Allah kada ya san yadda aka yau. Me kuma sinadarin gaba ce ma ka zo cikin fili za ka taka dambe da mutum wai kana ta dariya, ta ya za a yi ka samu karsashi har wanda ɗan kallo misali zai soka? Wanda Autan Mamman da a ce a haka yake da ba nan yake ba. Wanda a ina godiya ga dukkanin wasu wayanda misali ke nuna ma wannan bawan Allah ƙauna. Wanda ina so mutane su fahimci cewa shi ba Autan Mamman a wannan shirin na gabatar ba ina magana shi ne na ɓangare, a'a, jaruntaka shi ce za a na gwada. Wanda insha Allah dai kamar yadda kuka sani a yanzu dai kamar yadda na saka shi kun gani, Autan Mamman a damben gwamna ya fidda Shagon Bagon Alka Ojo, wanda kaga kenan ya wuce zagaye na gaba. Don haka ni dai ina mai fatan alkhairi da kuma kyakkyawan zaton cewa zai iya, wanda insha Allah na san kuma masoyan shi na faɗin duniya da yawa suna da wannan fata gare shi. Kuma kamar yadda na faɗi, ina tabbacin Gurmaɗa ma idan aka ce yau gashi Autan Mamman ya ci wata kyauta, ba na tunanin Gurmaɗa ko Bakure kowa akwai wanda baya so tabbas tabbas, amma dai ba na tunanin kowa da kowa za a ce baya so. Kamar Ramadan Garba Ramadan ne a rashin lafiyar da ke damun shi, wanda ina tabbacin Gurmaɗa da Kudu, ba zan ce gaba ɗaya ba, amma akwai wayanda suna da fatan Allah subhanahu wataala ya ba Ramadan lafiya dan ya dawo ya ci gaba da damben shi. Wanda kun san Allah subhanahu wataala baya da dole, abin da Allah ya ga dama shi yake. Ina so kuma mutane su sani lalle lalle Autan Mamman shine Autan Mamman, wanda kuma a yanzu babu wanda mutane suke da hope akan shi kamar Autan Mamman. Wanda abin da zai tabbatar da wannan shine wannan nan da suka yi a Garkuwar Cindo a last week, har a yau ɗin nake magana da ku Juma'a, kuka ke da kwana 5 an dun fara sati ma na ɗaya da wannan dambe, amma har yanzu wasu yanzu ke kallon damben, wasu har yau suna cikin ɓacin ran, ai an yi kaza, ai ba a yi ma Autan Mamman kaza ba.
Wanda kuma a bai dace ba, wanda duk wata wasa da za a yi kuma ta gaba ta manya, muna sa rai na cewa ba fa wannan alƙalin wasan za mu ga ya hura wannan wasan ba. Muna sa ran cewa za mu ga wani ne, saboda dai daman mu idan mun yi magana gyara muke nema, ba rashin gyara ba. Wanda a wannan Lahadin shi ma kuma still akwai dambe a Marabar Yanya tsakanin Ali Kanan Bello da kuma Bahagon Alka Oje, wanda wannan damben za mu sharhi akan shi ni da Al'amin insha Allah. Amma dai ina so duniya ta sani cewa fa wannan damben da Ali Kanan Bello zai yi damben tasirin shi ne, wanda a ina mai fatan alkhairi. Amma lalle lalle idan dai Ali Kanan Bello maybe bai bige Bahagon Alka Oje ba, to ina so fa Ali ya sani cewar lalle lalle abubuwa za su fara bayyana ga Ali Kanan Bello kamar cewa ai kila damben shi ya kare. Amma dai kowa ya sani Allah baya da dole, abinda Allah ya tsara shi ke tabbata, ba tunani na ba, ba tunanin ka ba, ba tunanin wani ba. Wanda still kuma dai a nan dai gidan Idris Bambarewa ɗin akwai wani dambe kuma still tsakanin a Dogon Messi da Sangon na Kawo, duk da naji kamar Aminu Auta ya sa wannan damben gobe, wanda kuma ni dai gaskiya ban san hujja haka ɗin ba, amma dai na san an sa shi a Marabar Yanya, wato gidan Idris Bambarewa. Wanda a jama'a ina fatan kowa ya mai da hankali ga wannan damben wanda za a yi wannan Lahadin a gidan Idris Bambarewa wanda ke Marabar Yanya. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi anan shine Autan Mamman, na sani masoyanka suna ma fatan alkhairi, kuma dukkan wani wanda yake da saƙo ga Autan Mamman na san akwai su bila adadin. To insha Allah idan kuka turo za su kai ga hannun Autan Mamman ba gara ba gunda, wanda idan an ba shi insha Allah kuma za a yi muku bidiyo, za a tura muku cewa ga saƙonku da sunayenku zuwa gare shi. Idan na san akwai mutane bila adadin waɗanda a ke da sha'awar hakan, wanda da yawa kuma ba san ta hanyar da za su bi kai tsaye ne ba. To wannan hanya ce mai sauƙi wanda insha Allahu wannan damben na Autan Mamman da Garkuwar Cindo, kamar yadda na yi muku bayani, to fa ba a ƙare ba, har yanzu da saura, har yau wasa ba ta ƙare ba. Da ƙarshe ina addu'a ga dukkanin yan uwan mu musulmai wanda ke cikin hali wani hali ko ina a cikin duniya. Allah Ubangiji kai ke da komai, kai ke iyawa. Allah Ubangiji ka zaunar da su a cikin aminci duk inda suke. Allah Ubangiji ka kare su, ka zaunar da su lafiya. Allah muna roƙonka alfarmafiyar halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka azurta mu arzikin da zamu fi ƙarfin tamu lalura har mu taimaki wani. Allah Ubangiji alfarman manzon Allah, Allah Ubangiji ka hana mu rayuwar zaunawa sai mun jira wane ya mana ko mu roƙi wane ya mana. Allah arziki da samu da rashi duk suna wurinka. Allah Ubangiji ka ba mu mai namu lalurorin har mu ba wasu su yi nasu lalurorin. Allah kowa shi ke da buƙata wurinka, Allah baka da buƙata a wurin kowa. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Wasu abubuwa da ke faruwa a garin Jos, ina fatan dai Allah Ubangiji ya zaunar da a ko ina lafiya. Allah ka zauna da duk musulmi inda suke a cikin aminci, wanda a insha Allah kuma shi shirin a Ramadan Garba Ramadan, wanda da yawa suna nuna man cewa ai muna nan muna jira, muna nan muna jira, yana nan yana tafi. Wanda amma ku sani kamar koyaushe ina bayani, na jama da yawan wannan bayanin, ina neman wanda zai ɗauki nauyin wannan shirin saboda ina son ya je nesa. Daga cikin masoyan Ramadan ban samu ba, amma zan saki shiri na dan na saka dan Allah, dan darajar manzon Allah, kowa ya kalla kuma ya gani. Yana na ce toni toni ne, toni toni ne, ba ƙaramin toni toni ba. Amma dai in ka kalla da Allah da girman Allah, idan dai har ma kana da wata magana, dan Allah kar ka ce zaka kira ni a waya wai zaka zagan ko wani abu. Yi ne na aza duniya ta gani, inda ne na aza ka je kai mun comment. Da wannan nake ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya zaunar da ku masoyan mu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana abin da ba ma iya maka mu. Ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina godiya kuma ina jinjina ga dukkanin a masoyan mu na ko'ina a faɗin duniya, kuma da shi Autan Mamman fatan wannan abubuwan wanda shine cikamakin a jaruntakarka. Allah Ubangiji ya baka ikonci da wannan. Ni Shamsu Shagon Niga nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mu kasance.